Sirkan zamani murja ne, san ba wani ƙarfin imani, mugun hali bakin launi, ba su san alkunya ba. Sirkan zamani ha, sirkan zamani ha, sirkan zamani ha, sirkan zamani ha. Kowa ya fake da ɗan ganzo ya yi ciko da ƙozo, girman ɗiya idan ya zo sai ka shirya malam. Sarki yana da sha'ayin sarkin shi kaji, in bariki ta kai har ta huda hanji, sai rayuwa ta zamto tamkar ta kaji. Sun zo kukan gida na su shi ɗan yake ji, ba su bayar masu rikai sun zo da.
Alhamdulillah. Ina su riƙe ina kilina, ina babban yaya.
To ku tsaya. Ku tsaya, ina da bayani.
Babban yaya.
Abin da yasa na ce kowanne ya tsaya, tunda Allah ya nufa ɗan uwanmu ya dawo, ya subuto daga hannun 'yan kwamushi, an sha wahala.
Ah, kin ga fuska kamar an da ki gwangwani ta babbar ma.
Kai, ni na san yadda na ji. Saboda ina ɗakin yarinya ta, wasu karata suka zo kawai suka rungume ni suka cikin mota da ni. Tunda suka tafi da ni na nemi kaina na rasa, kuma sun samu wani abu a hancina. Wani abu suka samu a hancina, na nemi kaina na rasa, na rasa inda nake. Sun yi can da ni. Da na fada fa na faje wani waje na tsuguna wai ina zaune. Kawai wani aboki na ya zo wai taɓa nan ɗina wai ya ce au a waya yake barin bari gama wayar bai san ƙahin nan ɗina ba ne.
Kai, wai ni ka san me ya bani mamaki?
Amma ka ga aya.
Amma fa ka sha wahala.
Ya ga aya.
Yo ganin shi ne uwa marayan biri.
Abin da ya sa dole mu nuna farin ciki ɓangaren mu ko wani shahi a jikinmu, wato Jatau da iko fito daga hannun wayannan azaliman. Ya zama wajibi.
Dole a sakan mana garaya a wargaje.
Ina kike a surigale kike ko wace ce?
Halifa, Halifa.
Yau za mu ci mutuncin garaya da mai so. Ina kilina kike?
Ga ni nan.
To da ni ma to da babban yaya da kuma Jatau, dole mu nuna farin cikin mu a garin nan, dole mu ji daɗi mu ɗan holi.
Wallahi tallahi.
Kunga a balle mana garaya, a tsige ta saboda mu girgije komai ya girgije.
Halifa. Mu nuna farin ciki na dawa dan uwa.
Kai!
Sai haba.
Kai! Kai!
Iskanci daɗi.
Kai!
Mujiya na tuna.
Babban yaya a haɗe mutanen can.
Eh! Kai! Kai!
Oh Allah bis ta tsaure sun.
Kai.
Kai! Kai!
A gwanan da kake? Irin wata karuwa ta kake a Lagos.
Eh!
Kaiya, na hanbe nan.
Eh!
Kai, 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 kai,
Chafoli, chafoli, chafoli.
Hey!
hey, kai! Sako daga magajin gari.
Kai!
Sarkin me? Wai kai, wai da bai mutu ba?
Barka da zuwa.
A ga maganin nan.
Kai amma baka da tunani. Ka kawo ni wajen mai bakin mai ka ce ka kawo ni wajen magani? To in magana bakin mai ne ni da nake juye a sati biyu saboda babur ɗina kai samu matsala?
To amma wanne kalar bakin mai kake juye da shi?
A ni wanda nake juye da shi wani ne mai hoton ludayi haka. Za ka ga sunan haka ba na gane sunan a haɗe yake.
Anya ba fura suka ɗura ma a galan ba? Bana. Wannan kamfani na ABY Lubricant sun tanadar muku bakin mai daidai da motoci ƙirar zamani.
Sannan kada ku manta muna da Ultra Super saboda kuma manyan motoci ma'ana tireloli, tifofi su kuma shine man juyensu.
Sannan kuma kamar kai da ka zo da a daidaita sahu, wannan kamfani ya tanadi mai daidai da masu adaidaita sahu lita 2 wato 2 lita shine ainihin wato Turbo Cycle 4T shi ma daidai da masu adaidaita sahu.
To yaya, aje a yi juye?
Ya ajiye.
Ta girgirbau? Mu je a masa juye.
Yana nan sai na cin tsiya.
Ni gani nake maka ma asiri ne wallahi ina jin wannan saboda ya za a ce mu duk dogaye a aje mana dan kurkur.
Wato dagacin gari Ya aiko yana neman ku yanzu yanzu a fada.
Ya ce kuma me?
To sai me?
To me muka yi?
Sai mu zo ai, menene ma?
Ya gaji da wannan shaɗancin da ake a garin nan.
To mun ji.
In kunne ya ji, jiki ya tsira.
Ya daɗe ma bai ji ba.
Aikin banza harara a duhu.
Ka ji.
Tunda dai ba a kashe mu za a yi ba shi kenan me a ciki babban yaya?
A
Bare kuwa.
Ba mu ci gaba da kayan lafiya.
kai rabu da shi kulando kai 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 yaya.
Ta jikinka. Ka san kuɗi ka bai wa Halima.
Cabodi, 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 cabodi. Eh!
Kai wannan sabon iskanci ne.
Abadu
Wannan munnan na dawo ce.
ka san kuɗi ka bai wa Halima. In ka ƙi ya mutum ya
Ku ƙwace kwalban nan, ku ƙwace kwalban nan.
Kai!
Ku ƙwace kwalban nan fa.
Karɓa mana. Gongola. Kai! Ah! Kai!
Kai tsohon nan da ya yake.
Kai!
Jiya na je gurin Bashir domin ya shawarce ni, kuma ya shawarce ni akan na je gurin 'yar gidan dagaci, kuma na je. Bayan na je ma ƙarshe da muka yi faɗa da ita, daga baya na gane cewa kwata-kwata ma yarinyar ba ta da tarbiyya. Shine na ce bari in zo in same ka in ji kai me zaka ce akan wannan abu.
Haba abokina, kai fa mutum ne mature. Mutum ne mai sanin ya kamata. Bai kamata a ce wai ka ɗauki ƙafa ka je gidan wajen yar dagaci ba. Ka gane abin da nake so da kai abokina? Ina so na faɗa maka, mata da yawa suna yin ka, ba wai yin ka ne ba sa yi ba.
Gaskiya ne.
Kai mutum ne mai hankali da tunani, bai kamata ka ɗau ƙafa ka je ba. Don haka kawai abin da nake so da kai, rayuwa ba a mata gaggawa. Ka bar wa Allah komai, shi Allah ya isan maka.
Wannan haka ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Kawai ka bar wa Allah komai. Kuma ni ma zan taya ka da addu'a abokina akan shi.
Kai, wannan gaskiya ne, gaskiya ne.
Kar ka ji komai.
Ba damuwa. Na gode.
Kuma ni ma zan taya ka da addu'a.
Na gode. Kai, gaskiya ka burge ni wallahi. Ka taya ni da addu'a da Allah.
Kar ka ji komai, ina tare da kai ai.
Na gode, na gode ƙwarai da gaske.
Kai kuma mai wannan?
Kunun zaƙi ne ba.
To, kai, dala ajiye shi a gefe. Ajiye a gefe. Tun jiya na aika a kirawo ku, ba ku zo ba sai yau.
Kunun zaƙi ne.
To bari ku ji in gaya muku ma. Na gode Allah da ban ma da na abin da ake gaya min sai na ga abin ma ya wuce hankali na. Gwana ma da yasa na ce a kirawo ku in zanna tsakanina da ku. Idan na maslaha ne in fara ɗaukan mu fahimci maslaha tsakanina da ku, to abin ya wuce tunanina. Duk abin ya wuce aikin tunanina, dole yana sa an tara mun jama'ar gari. Mun yi shawara mun ga menene ya kamata a yi.
Ni wallahi wallahi kaskon mu yana can ana jiran mu.
Ni wannan wallahi ni doyan na doyan mu mata ku ta
Gaskiya a yi a sallame mu.
Wannan su waye?
ƙone.
Wannan wannan ai amine wannan ɗaka ji in gaya maka sun zama kamar jinsi na. Wannan da kake gani wannan yan 50 kenan. Ke kwana yan daudu.
Su waye ƴan hansin? Ƴan
A'a, canza mana zance.
A'a mu yan ciniki, mu yan ciniki ya faɗa sunan mu, mu ba yan daudu ba ne.
‘Yan kasuwa ta faɗa.
Ranka ya daɗe.
Ba da ake nufi.
kai, an zo gurin ku sa idon ku a nawa.
Ba daudu ba ake nufi ba.
To
Bari in gaya muku, Allah ne ya shirya abinsa. A Lagos sai da na yi shekara 48.
kai.
Na zanna a Matuweb na riƙe sarauta. Na zanna a Agege na riƙe sarauta.
Kai,
Na zauna a Idiyarba na riƙe sarauta.
Allah.
Na zanna a Alawar Rago na riƙe sarauta. A Ajegunle na riƙe.
Ka ce
Na zanna a Ojere a Ibadan na
ashe sarautar mata mu ce.
Ta mace mu da muke Lagos.
bari na dawo arewa. Yanzu ina da shekara 54 akan wannan kujerar.
To na
Da haka babu wani irin abu na ga mutane daban-daban daban-daban. Da haka duk abin da mutum ina daidai da shi.
to
Za ka kawo mutane ba garinka ba, ba unguwarku ba, me naka a garin nan, waye kai, menene mukaminka? Za ka kawo mutane gaba gadi ba a sanar da ni ba. Idan wani abu ya je ya zo, wa za a nema? Za a ce mai gari. Idan gwamnati za ta aiwatar da wani abu na kyauta, za a ce ina mai garin nan ya tara jama'a a ƙofar fada. In taki za a bar ce ina mai gari a tara mutane a ƙofar fada. In wani sako ne a tara al'ummar gari a ƙofar fada. To bari in gaya muku, kun ji? Lawali, kirawo mun bajoga duk abin da yake bari.
Biri yayi kama da mutum.
Ka ce zo yanzu yanzu nan.
Ai ina gani na san namu ne.
Na ga ya kama da Yarbawan na 'yan Ilesha.
Ka gaya mana zaman kudu? A can ma kujerar da na zanna ta sarauta ce.
Ashe namu ne mai garin.
Kujerar zuwan bajo.
Namu ne.
Tunda mu a gaya mana zaman kudu.
Madalla lawali.
Baba, wannan wani 'yan iska ka tara a fada?
Na'am. Kun ga samfur.
Iye?
Kai.
Karka kuma.
Yan iska, takalmin guguwa.
Kul.
Ashe kai ma ka haifa.
To abin da nake so ku yi kallo da idon ku. Ni ma ina haifa, ina da irin ku. Ba wani mai zuwa min farfaɗiya a nan.
Haifi dai abin da ka haifa.
A gaya mana iskanci mu da muke daudu.
Kware ko wannan ya daudu ai.
Mu da muka canza.
Daudu. Ko tukunya ce ku karewa daudu.
Muna maza.
Ranka ya daɗe, mu muna can mun ɗora tukunya da Allah.
Muka ce mu mata ne fa ta ƙarfi da yaji.
Ko tukunya ce ku ina gaya kai idan ka faɗo kana nan zabga mamari.
Ka ai ba za a gaya mana iskanci.
Baloga yana faɗowa bazar da shi. Yana faɗowa kana gwara masa kai. Ba abin da zai faru.
Kun san dan uwan na da kaga roka da turi.
Mota ma ai tana furi. Ku fa wuce. Ɗaya.
Ku wuce.
Ku fa wuce.
Mu je gida.
Ɗaya.
Eh? Gani? Ya yana gida, yana gida. Eh? Yana gani na yana. A ba hi ba ne. Ba hi ba ne. Mu je tana gaba.
Gida ya zama ba babba. Kana son kai magana ka rasa gane waye ma na garin?
Kaga ai ni ba ma ɗan iska ba ne.
Kai! Haba.
Hello. Yawwa, kina ji na ai. To abin da zan gaya miki shine ki tarkato ina ki ki taho garin nan namu. Kuma idan kika tashi kika zo garin nan, ki tabbatar cewar ke ƴata ce. Kar ki nuna duniya cewar zaman dadiro nake da ni da ke. Saboda ba na son asiri na tuna a garin nan. Duk abin da zan ki kare mutunci na in kare naki, domin na ga garin nan za a samu kuɗi a garin nan sosai in Allah da. Kuɗi zai zo. Domin na ga matasan garin nan irin mayin matan nan ne yadda ka san mayin garin can. Allah wallahi za a samu kuɗi. Kawai ki kwantar da hankalinki idan kika zo gidan nan, kin san gidan nan, ki shigo da rashin mutunci, saboda akwai wata matar amini na, yar iska mai kama da buhun bakko, tana nan ta yi hima tsakar gida, kullum ba ta ganin mu da mutunci. Abin da zaki kenan. Yawwa yawwa.
Ina ma abota masu hawa abin hawa, mun zo muku da ATF man giya auto, wato kamfanin ABY ya zo muku da ingantaccen man giya domin hawan mota ku je ko'ina a faɗin duniya.
Sannan mun zo muku da Masgiya EP 140 na manual. I love you.
Albishirinku ina 'yan adaidaita sahu, ina gabatar muku da wato Turbo Cycle 40 lita 2, 2 lita kenan ga 'yan adaidaita sahu don gudanar da juyanku cikin kwanciyar hankali.
Mun zo muku da lita ɗaiɗai 'yan adaidaita sahu.
Sannan na zo muku da komai da ruwanka, wato Super Turbo na masu adaidaita sahu ko babura masu kafa biyu.
Ga kuma Ultra Super Diesel, shi kuma na manyan motoci ne, ma'ana tireloli.
ABY.